العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya kawo wannan rana ta Alhamis, 2 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 1447, a kuma yau biyu a 19 ga watan biyu, miladiya 2026. Kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai suna Masjidul Ansar, wanda yake nan garin Kumo a ƙaramar hukumar Akko Local Government a jihar Gombe a nan Najeriya, tare da babban malaminmu a Sheikh Dr. Abdullah Usman Umar Gadon Kaya, wanda muka saba haɗuwa a nan domin sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya bisa wannan ni'ima da ya mana na sake dawo da mu wannan shekara kuma muka haɗu a wannan wuri. Muna roƙon Allah duk alkhairin da ake samu Allah ya sada mu da shi. A mana a madadin dukkanin sauran 'yan uwa ɗalibai da muke haɗuwa a nan domin sauraron wannan karatu, muna yi maka marhaba, muna fatan Allah ya dafa maka dukkan lamarka. A madadin ɗalibai, da fatan ka sha ruwa lafiya. A insha Allah ta'ala, kamar yadda aka saba a kowane ƙarshen darasi da aka yi a wannan lokaci ana gabatar da tambayoyi, kuma wannan tsari yana nan. Dukkanin tambayoyin da aka turo mana za mu tantance su cikin yardar Allah, kuma za mu karanta waɗanda suka dace, waɗanda suke da ma'ana, wanda suka dace da tsari na wannan majalisi namu. Sai dai kira da za mu yi ga waɗanda suke turo tambayoyi, abu na farko, da Allah mu guji yin tambaya domin ta da wata hatsaniya ko kuma wata tambaya wadda za ta jawo cece kuce. Sannan kuma mu yi ƙoƙari wajen rubuta tambaya mai ma'ana wacce za ta amfane ka, ta amfani al'ummar da za su saurare ka. Sannan mutum ya yi ƙoƙari wajen ganin cewa ya yi rubutu mai kyau wanda zai karantu cikin sauƙi, wanda zai ba da ma'ana, ba sai an sha wahala ana neman me yake nufi ba. Sannan abu na gaba, muna roƙo da Allah duk wanda zai rubuto tambaya ya yi ƙoƙari ya guje wa tambaya da za ta jawo magana wacce babu ladabi ko girmamawa ko kuma cin mutunci a cikinta. Don haka duk wanda ya rubuto tambaya dole mu tantance. In muka ga babu abin da ya dace a cikinta ko bai dace makaranta ta ba, to muna ba shi haƙuri. Sannan kuma wani lokacin tambayoyin suna yawa, shi yasa in dambu ya yawa baya jin mai, sai mu zaɓi waɗanda suka fara kawowa, waɗanda kuma ba suka kawo daga baya sai mu ba su haƙuri, saboda wani lokacin za a karanta insha Allah. Sannan insha Allah idan Allah ya kai mu gobe ranar Juma'a, za a fara gabatar da karatu na mata a nan masallaci da aka saba duk shekara, wanda shi malam ɗin ne yake karantar da iyayenmu mata. Don haka nan za mu sanar da iyayenmu da kuma matattakinmu da ƙannanmu da yayinmu da dukkanin wata mace da muke da faɗa a ji a kanta cewa su halarta wannan masallaci saboda darussa da za a gabatar masu muhimmancin gaske. Gobe Juma'a idan Allah ta'ala ya nufa za a gabatar da wannan darasi ƙarfe 9 na safe a nan harabar masallaci in Allah ta'ala ya nuna mana. Sannan a sauran fita ƙauyuka da masallatai da anguwanni da wasu sauran garuruwa da prison da duk inda muke kai ziyara da inda ake zuwa a gabatar da muhadarori, laccoci da malam yake zuwa, wannan insha Allah shi ma sanarwa za ta zo nan gaba. Fatan mu Allah ta'ala ya mana dace, ya sa mu dace duniya da lahira. Kai tsaye za mu tafi zuwa ga abin da muka saba na karanta tambayoyi. Fatan mu Allah ta'ala ya ba malam ikon amsa duk tambayar da aka masa, Allah ta'ala ya dafa masa. Wannan mai tambayar yana cewa, assalamu alaikum malam, barka da zuwa, da fatan ka sha ruwa lafiya. A jiya tafsirinka ka'ida ɗaya cewa duk ranar da ya yi sallah ko duk lokacin da ya yi sallah Sai ya ware sujada ta ƙarshe, a nan yake yi wa iyayensa addu'a. To
Abubuwa masu muhimmanci ga bayi ya rinƙa yi wa iyayensa. Ita sujada ƙwaya ɗaya, kuma ƙwaya ɗayan ta ƙarshe shi ne za ka musu addu'a. Wannan sabon abu ne, kai ka ƙirƙiri wannan abun da kanka, ba a littafi ka karanta ba. Da haka ka gyara, ko sujada farko ko ta biyu ko ta uku, kowace ma kawai, ko a bayan tahiyya ma kurin kai musu addu'a. In kai haka ka kyauta, Allah baka lada. Kamar yadda wasu mutane da za ka ga sun zo sallah, sai mutum ya ta sallah, ya ta sallah, in ya zo sujada ƙarshe sai ga ya daɗe, ba zai ɗaga ba. A sujadar ƙarshe sai ga ya fi daɗewa. Wannan ma bid'a ne da mutane suke a ciki. Ya zama ita ce za ta fi daɗewa. Wannan kuskure ne, ba kuma daidai ba ne. Allah gane da mu. Na'am.
Allah ya saka mana da alkhairi. A wannan kuma yana buƙatar kamar jan hankali ne malam, duk da ya rubuto yana cewa da Allah malam ka ja hankalin wani ɗan uwa, kullum yana yawan tsokanar wani mai ɗan
Idan wani ya taɓa wani mai taɓuwar hankali, ya masa wani abu har ya sa ya saɓi Allah ko ya zagi Allah, to laifin fa yana kan shi wanda ya taɓa shi. Laifin yana kan wanda ya tsokane shi. Da haka sani shi tunda bai da hankali, marfu'un anhul qalam, an ɗauke alƙalami a kansa, ba wani hisabi, ba lissafi a kansa. Duk mahaukacin da ya mutu yana hauka, Allah bai zai kama shi da bai yi sallah ba, Allah bai zai kama shi da abin da ya yi a cikin hauka ba. Amma kai da ka sa shi ya aikata wannan ɓarnar, to kai kake da wannan laifin. Ya rage gare ka ci gaba ko ka daina. Abu na biyu kuma, za a yi amfani da iyayen wannan mai taɓuwar hankalin. Iyayen wannan mai taɓuwar hankalin. Sai a musu magana ce to wani yana magana, wani yana taɓa wani, yana sa kaza, su kuma su ɗau mataki a kansa. Su kuma suna da dama ma su kai shi har ga hukuma, wanda wataƙila ya fi jin tsoronta akan Allah. To kaga sai a kai shi ga hukuma, sai a hukunta shi. Yanzu za ka gani ko da a irin kafafen yaɗa labaranmu akwai 'yan comedies waɗanda suka mai da wani abu na sabon Allah, sai su mai da shi ta hanyar abin dariya. Yanzu akwai wani wanda za ga shi abin da ya iya ashar. Da an taɓa shi sai ya ɗura ashar. Sai a yi mai wani abu sai ta danna ashar. In ya tukuikuya ta ashar ɗin sai ka tsammani ya bakin sa yake wannan abu. Kuma zuga shi yake, ko dai da hankalinsa ko bai da hankali, ko kuma yana neman suna ne ko na makamancin wannan. Duk wanda isa shi je wannan ashare ashare ɗin aka yi dariya, wallahi yana da kamashi. Kuma shi ma ya sani in yana cikin hankalinsa yake wannan, ya mai da wannan zage-zagen da ashare-asharen shine hanyar neman abincinsa, ba karamar asara ya yi ba a rayuwarsa. Wanda ya koma ya sana'a sai da kowa yake sana'a, ya koma ya karatu, ya koma ya aiki, ya koma ya nemi na kansa. Amma ba wai mutum ya mai da saɓan Allah shine dalilin da zai rinka samun abin da zai ci ba. Wannan haramun ne. Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu gane. Na to ƴan uwa, muna muku addu'a, muna muku fatan alkhairi. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa aljanna makomar mu, Allah ji kan iyayenmu, Allah kuma ya gafarta mana. Wannan gari namu na Kumo, Allah ya sa masa albarka. Duk alheri Allah ka mana wannan gari, Allah ya girmama wannan gari, Allah ya mutunta mana wannan gari, Allah ba mu abin da za mu ci, Allah ba mu abin da za mu sha, da wannan jiha tamu gaba ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.